Da shauranku a soyayya. Wace ce yanzu kafin nan, kafin yau, jiya, wace ce ta riƙe mai gidanta zai fita gida, bayan ya yi wanka ta ɗauko masa ruwa ta kai? Idan self contained ne, bayan ɗakin ta kunna heater, ya yi boiling ɗin ruwa, ya dafu da kanshi ruwan. Saboda haka ta buɗe famfo, idan akwai baho ko roba bucket a wurin, ta tare masa ruwa, ta yi mixing ruwan zafi da ruwan sanyi ya zama daidai. Ta sake aje masa tawul a bayan ɗaki, ta ɗauko sabulu ta aje masa. Kafin ya shiga bayan ɗaki ta ce, "Zo in goge maka kafa, in yanke maka farce." Bayan ta yi wannan, a mata kirki suke. Wannan shine wa'azin kenan, wannan shine addini, wannan shine ibada. Ba wai ki je ki sa hijabi ba, ki zo kina karanta Qur'ani ba ki aiki da shi. Ka ki sa hijabi daga sama har ƙasa, amma mai gida shine abokin gabanki, mai gida shine abokin faɗanki, mai gida shine wanda kika tsana, mai gida shine ake zama da waɗansu ƙawaye, ki yi gulman mai gida ko a kawo miki gulman mai gida, ki yi asara. Matan kirki ba sa yin wannan. Matan kirki ba sa yin wannan. Matan kirki wato suna raka mazajen su ne. Bayan miji an shirya masa kayan wanka, ya yi wanka, an kawo mishi breakfast, to ɓe waddini mo nyamdu fajira, to o nyami, sai o ɗofta mo ha dammugal, sai su raka shi har bakin ƙofa. Kafin su gaya mishi, sai su gaya mishi wannan kalma da Larabci. Haka matan sahabbai suke yi. Innana nasbir alal ju'i wala nasbiranna min azabil akhirah. Za mu yi haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba. Mai gida, fita ka tafi kasuwan Jingir. In Allah ya baka abin da ka samu, muna godiya. In Allah bai baka ba, zan tare ka. Idan kana shigowa gida, yi mini sallama, kai dai kawai ka ji taranka. Idan mai gida zai shigo gida ya ce "Assalamu alaikum", ko da lailon baka hannunsa, ko da nama kilishi, ko da ainihin wato balangu, ko da tsirai, in ya ce "Assalamu alaikum", matan kirki, in kana so ka ga matan aljanna a cikin Jingir ko kuma a anguwanku, makarantun da suka taru na san daban-daban ne. In kuna so ku ga matan aljanna a anguwanku ko matan aljanna a ɗalibanku, shine mijinta in ya ce "Assalamu alaikum", za ta ce "Ah, wa alaikum salam, oyoyo darling, I love you." Matan kirki haka zaka ganta da wannan sifa.